Albarka, ƙungiya ta Ɗariƙa Alƙadiriyya, wanda ba ɓoyayyar ƙungiya ba ce. Dukkanin wani ahalul ilmi wanda ya tashi a cikin ilimi, to ya san mecece Ƙadiriyya. Ita ta haifi Najeriya. Dukkanin wata ɗariƙa da ke taka rawa a yanzu ta zo ne bayanta. To lallai muna ƙara jaddada godiya, musamman irin wannan ziyara irin ta haɗin kai a wannan lokaci da muka samu kanmu a cikin mawuyacin hali. To a wannan yanayin ne ya kamata mu haɗa kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Tsintsiya ba za ta zama tsintsiya ba sai idan haɗa ta waje guda. Tsintsiya na dunkule a ɗaure waje guda, lokacin take tsintsiya za ta iya shara, amma idan aka ware tsintsiya ƙwara ɗaya, sunanta tsinke. To kenan idan al'umma musulmi sun rarraba, to ba sunan su tsintsiya ba, sunan su tsinkaye, kuma kowane tsinke cikin sauƙi za a iya karya shi. To abin da Allah ya kira mu shine ya kira masu imani ne. Wanda ya iya karɓa wannan kiran shine ya karɓa sifa ta imani ne. Yace: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Yace: ya waɗanda suka imani, ku ji tsoron Allah iya yadda za ku iya, kar ku kuskura ku yi ban kwana da ƙasar nan face kuna musulmi. Sai ya ce: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku, kar ku rarraba. Kenan idan mun fahimci ayar baya cewa mu yi koyi, mu yi iltizami da musulunci, to kuma babu wani dalili da kuma zai sa a cikin musulunci kuma mu ciccire kanmu ƙungiya ƙungiya har muna faɗa da juna. Hakan bai dace ba, hakan bai kamata ba, hakan ba da'a ba ce wa Allah subhanahu wataala. Lalle muna godiya, muna kuma jaddada godiyarmu, kuma musamman do Allah ina buƙatar a isar da saƙonmu zuwa ga shi Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, hafizahullahu. Muna fata Allah ya bashi kariya, don irin gwagwarmayar da yake a yanzu, in bayan cin kariyar Allah ɗin da bai kawo yau ba.
Allah ƙara ma lafiya da karama.
Akan hakan muna da yaƙini, akan hakan muna da tabbaci akan hakan, don ƙoƙarin da yake yanzu na faɗakar da al'umma akan tatsuniyoyin da aka shirya mutane a kai. Yana gaya
Allah ƙara ma lafiya da karama.
Lalle tatsuniya ce.
Riko da hannu.
Tatsuniya ƙarshen ta ne a ce ƙungurus ɗin. Kaga duk wanda ya ji abin da ya faru na ƙisar kifin nan.
Kai gaban ma'aiki.
Na duk wanda ya ji abin da ya faru a labarin kifin nan ya san cewa zuƙi ta mallace ƙwarai kuwa. Wannan hankali ma ba zai ɗauka ba. Duk ko abin da ya sha bamban da hankali, to ba shari'a musulunci ba ne. Musulunci mu an yi shi daidai da hankalinmu. Ta ake fa atabiru ya ulil albab, kun lura ya kuma abota lura ko. Idan kuma aka ce shari'a ta sha bamban da hankali, to ta mahaukata ce. To a gaya ma Sheikh muna tare da shi bakin iya iyawa. Muna fata Allah ta'ala ya dafa masa, Allah ta'ala ya iya masa da iyawarsa, Allah ya dora shi akan makiya. Hadafin da yake da shi na haɗa kan al'umma, to lalle mu ma burin mu kenan, fatan mu kenan, a haɗu wuri guda a bauta wa Allah ɗaya wanda ya halicce mu shi kaɗai, ya mana kibla guda ɗaya, ya turo mana manzo ɗaya. To lalle wajibin mu ne mu haɗu akan waɗannan. Waɗancan kuma sauran 'yan bambance bambance ba mu iya raba kanmu da su. Idan kowa ya kalle mu nan, sifar mu ɗaya ce, duka sunan mutane, kuma mun yi tarayya a cikin sutura, dukkan mu kowa na da sutura, amma mun sha bamban wajen launin kayan da muka sanya, amma babu wanda bai sa sutura ba. To mu ɗauka suturar ita ce matsayin musulunci din, ya haɗe mu duka, amma kalar rigata da kalar ta wannan da kalar ta wannan, wannan kuma wani abu ne na daban. Duk da cewa rigunan mu sun sha bamban, amma mun haɗu mun taho tare. To bai kamata dan aƙidun mu ko kuma fahimtocin mu sun sha bamban mu ware ba. Mu haɗu kan abin da ya haɗa mu, shine sutura, musulunci kenan. Shi kuma wancan da ya raba mun, muna fata shi ma Allah ya fahimtar da mu mu gane juna, dan abin duka ɗaya ne, ba wai. Insha Allah muna jaddada godiya.
Da fatan alkhairi, Allah ta'ala ya ji kansu shehi da suka gaba, dukkanin magabatanmu da suka gaba, Allah ya jaddada masu rahama. A cikin tafiyar taku ne nake jin wanda zan iya kama sunansa ƙarara shine Malam Alfazazi Daura. Abinda nake tsegumi, yaya zai kama ziyara, ni ban sani ba.
Gaske.
Kuma ina jaddada fatan alkhairi, fata mai gida, Allah ya kara mashi lafiya. Dan na shiga har ɗaki na gaida da tijo har gida da tsohuwa lokacin tana da rayuwa. Ina fata Allah ya jaddada rahama. Ga kuma shi wannan bawan Allah, muna dai haɗuwa a fuska, sai dai sunan ba zai kamu ba. Ala ayyi hal, saboda haka akwai Malam Hamza da aka ce shi ya iso. To masha Allah. To kai ka kwana biyu kenan. Eh, mu kam da eh, gaskiya ne. To haka yake, to haka, eh, ƙwarai ko an yi haka zahiri, gaskiya ne. To alhamdulillah, Allah ta'ala ya albarka. Wannan tafiya mai albarka ce. Kuma aka ce Ashabul Kahfi, duk ahlul lahi, ahlul ilmi sun san Ashabul Kahfi, sun san irin gudunmuwa da kuma gwagwarmaya da suka yi kan tabbatar da gaskiya, wanda dan tabbatar da gaskiya ya sa suka tsira, gudun tsirar da addininsu da rayuwarsu, suka je wajen da ƙarshe nan ne ya zama makwancinsu. To lallai muna jaddada fatan mu na alkhairi da kuma addu'a ta alkhairi. Allah ta'ala ya haɗa kanmu waje guda. Allah ya fahimtar da mu junanmu. Allah ta'ala ka sa mu kasance masu amfani akan hanyar da ka dora mu. Inda muke ba daidai ba, Allah ta'ala ka nuna da mu ba daidai ba ne mu bari. Inda muke daidai, Allah ka tabbatar da mu, kai mana kyakkyawan sakamako. Sai a yi mana afuwa, ziyara ce wacce take bagatatan ne, mufaja. Dan abin da aka ji na daidai daga Allah ne, wanda kuma ya zama aka san hakan to daga raina ce wacce take umarni da aikata mummuna, sai a ma afuwa insha Allah ta'ala. A yanzu wane ne jagoran naku? To insha Allah.
Kan Allah, saboda uzurin da muke da shi yasa ya zama wurin sauri ma ba gabatar da wannan nan. A cikin ta akwai shi shugaban ɗariƙar na nan jihar Katsina kuma ciyaman na Mujama'u Ashabul Kahfi na Katsina State, shine Injiniya Lawal Abubakar Kofar Marusa, unguwar. Sannan akwai mataimakin shi, shine Alarama Malam Alfazazi Daura. Sannan akwai Alarama Malam Abubakar Mai Abuwa. Sai akwai Alarama Malam Nasiru a Jibiya. Sannan akwai Malam Munir Malumfashi. Akwai Alhaji Tijjani garkuwan Ashabul Kahfi na jihar Katsina, Alhaji Tijjani Mai Abuwa. To akwai kuma muƙaddam Malam Abdulkadir Lambusu. To wannan dai a taƙaice dai saboda lokaci kaɗan kenan daga cikin jagororin wannan tafiya. A hannun dama na namance da muƙaddam Malam Gazali Ƙofar Guga.
Ƙofar Guga.
Alhamdulillah, sai mana addu'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ka mana albarka. Matan mu da ayyanmu, Allah ka masu albarka. Allah ka amfani zuriyar mu. Allah ka zaune da mu lafiya. Allah ka kwantar da hankalin mu. Masu neman tayar da hankalin mu, Allah ka tashi nasu. Masu neman takura mana, Allah ka takura masu. Makarantun mu na Alƙur'ani na allo da aka taso su gaba, Allah ka nuna masu ba su iyawa. Mai neman ganin bayan makarantar, Allah ka nuna mana bayan sa. Kar ka ba su nasara. Masu ƙoƙarin raba kan al'ummar musulmi, Allah ka mana maganin matsala. Allah ka haɗa kan waje guda. Allah ka ƙara mana fahimtar junanmu.
Amin.
Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da wata maka da kake buƙata. Iyayen da suke mana suna zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Ɗan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ka kawo ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimin da zai amfane mu duniya da lahira. Dukkanin mu kowa Da damuwar da ke damunsa, Allah ka yayi masa. Yan uwa da aka yi takakkiya tun daga garuruwa mabambanta don kawo wannan ziyara, Allah ta'ala ka sa shi mizanin kyawawan ayyukan. Allah ta'ala ka mana afuwa, Allah ka mana afuwa, Allah ka ji kan magabatan mu, Allah ka kyautata makwancin su, Allah ka amana arzikin cika da imani. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
الله.